الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ba ma motsawa sai da yarda da ikonsa, ya ba mu sake damar sake zama don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan maraice na yau, ranar da take ta Litinin ce, 15 ga watan Ramadana, hijira 1440, daidai da 20 ga watan 5, miladiya 2019. Ga ci gaban darasinmu a cikin Suratul Anbiya'i. Idan ba a manta ba, mun yi kissa ta ɗaya daga cikin tarihohin annabawa, da ta biyu da ta uku. Jiya muka ƙare a ƙissa ta uku daidai, wato ita ce ƙissar Annabi Lutu alaihi salam, wanda ya bi bayan Annabi Ibrahim, wanda bi bayan Annabi Musa da Harun. Yanzu za mu tashi kissa Annabi Nuhu alaihi salam, wadda ita ce kissa ta huɗu. Allah ya yi mabuɗin farkon kissai daga aya ta 76 a faɗarsa: wa Nuhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wannan shine farkon kissa ta huɗu daidai daga cikin tarihohin annabawa wanda muke bi a cikin wannan sura. Allah sai ya ambaci Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni. Allah ya ce wa Nuhan, ai uzkur Nuhan, aka ambaci Annabi Nuhu ga jama'ar da ke saurarenka, wanda cewa Allah ya aike shi zuwa ga jama'arsa yana ɗan shekara 40, kuma ya zauna a cikinsu alfa sanatin illa 50 aman, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Ankabut. Sannan aka ce bayan ɗufana ya shekara 60, wanda ya tattara za ka iya ganin kenan rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam a doron ƙasa shine shekara 1000 da shekara 50. Wannan malaman tafsiri sun hakaito shi a littattafansu daban-daban. Idnada, yayin da shi Annabi Nuhu bayan da ya rayu tsawon lokaci yana da awama jama'arsa suka bijire, nada, ya kira Allah Tabaraka wa Ta'ala a matsayin addu'a. Min qablu, tun gabanin Annabi Ibrahim, tun gabanin Annabi Lut, tun gabanin Annabi Musa, tun gabanin Annabi Harun, wanda aka yi su a baya. Shi yasa Allah ya ce idnada min qablu, yayin da ya kasance gabanin zuwansu, kafin su shi ya fara zuwa. Shi yasa aka ce shine farkon manzanni. Nada, ya kirayi Allah, kamar yadda wasu ayoyi sun bayyana irin kiran da ya. Akwai sadda ya ce rabbi inni maghlubun fantasir. Akwai sadda ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara. Wannan duk suna cikin idnada, yayin da ya kirayi Ubangiji. Fastajabna lahu, sai muka amsa masa addu'arsa, muka taimake shi. Wannan yana daga abin da surar take ɗauko mana darussa a kan shi, cewa Allah na taimakon muminai bayan Allah a kan maƙiyansu. Don haka kamar annabin rahama da yake fama da mutanensa sun ƙi biyayya, sun ƙi ladabi, sun ƙi ɗa'a, ya yi haƙuri, Allah zai ba shi rinjaye a kansu. Ga Annabi Nuhu shi ma ya yi wannan gwagwarmaya. Allah Ta'ala ya bayyana mana a adadin annabawa da manzanni da ya ambata a cikin Ƙur'ani.
Akwai manzo guda 25 da suka fito ƙarara da sunansu da tarihinsu. A cikin 25 akwai guda biyar da aka kira ulul azmi minar rusuli. Wannan ulul azmi mun ji uku yanzu a cikinsu. Annabi Nuhu shine cikon na ukun. Annabi Musa zaka ce ɗaya, Annabi Ibrahim biyu, sannan shi Annabi Nuhu. Wannan yana cikin ulul azmi minar rusul. Sauran biyun su ne Annabi Isa, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ma manzanmu: "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul." Ka yi haƙuri irin yadda ma'abuta girma da falala da martaba na manzanni suka yi haƙuri. To wannan shine Annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi Allah neman taimako: "Inni maglubun fantasir." Allah, an fi ƙarfi na, ka kawo agaji. La tadhar alal ardi min al kafirina dayyara. Allah, kaka kyala wani gidan kafiri a doron ƙasa. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Haka akwai sadda ya ce: "Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq." Allah, kama alkawari duk yadda abu ya kai ga iyalina za su tsira, kuma ga ɗana ya halaka, alhali ɗana na cikin iyalina. Allah ya ce: "Ya Nuhu, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih." Wannan yaro ba ɗanka ba ne ba ta ɓangaren aƙida, ba ku yi kama ba a hali, shi ba salihi ba ne. Wannan duk yana cikin idnada min qabl, yayin da ya yi addu'o'insa tun gabanin zuwan wannan annabawa Allah ya aiko shi. Fanajjaina fastajabna lahu, sai muka amsa mashi. Kamar yadda aka sani, Allah ya ce ma Annabi Nuhu bayan da ya ta fama, ya ta fama, Allah ya ce: "Ma amana ma'ahu illa qalil." Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai yan kaɗan. To daga nan sai Allah ya yi masa umarni da ya je ya sana'anta jirgin ruwa. Yayin da yake sana'antawa, suna zuwa suna masa izgilanci cewa ya daina da'awa, yanzu ya koma sana'a, da ma tuntuna haka yake da bai damu mutane ba. Har Allah ya ce, sai Annabi Nuhu ke cewa: "In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun." In kun mana izgilanci, wata rana mu ma za mu gan ku mu dariya kamar yadda kuke. Har lokacin da Allah ya aiko ruwan dufana aka halakar da kowa, ba wanda ya tsira sai wanda suka kasance tare da Annabi Nuhu cikin wannan jirgi. Har Allah ya kira mu zurriyata man hamalna ma'a Nuh, sauran zurriyar wanda muka ɗauka a cikin kwale-kwale tare da Annabi Nuhu. Nan Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa ma Annabi Nuhu addu'a. Fanajjainahu, muka tseratar da shi, wa ahlahu, muka tseratar da iyalin gidansa. A nan za ka ga an ambata iyali, shi yasa a Suratu Hudu Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa: "Ya Allah, ka alkawarin za ka tseratar da iyalina, ya ɗana ya halaka?" Sai da Allah ya gaya masa sirrin halakar ɗansa, shikenan sai ya nemi gafara Allah bisa cewa da ya yi me yasa haka ta faru. Fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlahu min al-karbil azim. Muka amsa masa, muka tseratar da shi da iyalinsa ta jirgin ruwa daga mummunan tasku da Allah ya jefa mutanensa a ciki, wanda duniya ta nutse a ruwa, aka halakar da kowa da kowa illa wanda suka hau tare da Nuh. Wannan karbil azim da Allah ya ce yana nufin ƙaryata shi da jama'arsa suka yi da kuma dogewa da suka yi akan kafirci har Allah ya nutsar da su, shine karbil azim. Fanajjainahu min al-karbil azim, muka tseratar da shi, shi da iyalinsa daga karbil azim. To sai me ya faru? Wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce wa nasarnahu, sai muka kare shi, muka ba shi tallafi, muka ba shi kariya, min alqaumin ladhina kazzabu bi ayatina, daga cutarwar jama'ar da suka karyata ayoyinmu, wanda ke nuna manzancin shi gaskiya ne. Allah ya halakar da su, ya tseratar da Annabi Nuhu da wanda ya yi imani tare da shi na iyali da sauran al'umma. Innahum kanu qauma sau'in, lalle su jama'ar Annabi Nuh Sun kasance jama'a ne miyagu matuƙa, shine qauma sau, miyagu kamar ka ce mugaye, mugaye. Muguntakan da suka yi a garaƙnahum ajma'ina ya jawo muka nutsar da su gaba ɗaya. Wa minhum man aghraqna, daga ciki akwai wanda muka nitsas su kam jama'ar Annabi Nuh a ruwa aka halakar da su. Fama naja, babu wanda ya tsira a jama'ar Annabi Nuh illa ashabus safinati, sai wanda suka shiga kwale-kwalen Annabi Nuh. Shi yasa ko yanzu ake cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar jirgin Annabi Nuhu ce, wanda ya hau ya tsira, wanda ya tsaya kallo ya halaka. Wa jumlatihim sittatu rijalin wa nisa'uhum. Wasu sun ce yawan waɗanda suka tsira daga jama'ar Annabi Nuh duka ba su fi mutane shidda ba da mata. Amma wasu sun ce a duk wanda yake cikin wannan jirganya sun kai har mutum 80 da maza da mata. Alhali Annabi Nuhu ya yi da'awa wacce ta kai shekara 50,000, amma iya wanda suka yi imani da shi kenan. Shi yasa malamai yau su goda Allah. Kakka zo ka ce misali ya za a ce majalisin iliminka babu sama da mutum miliyan 1 ko 100,000. Ka ji annabin Allah Nuh shekarun da ya yana da'awa, amma a majalisinsa wanda suka tsira tare da shi duka-duka wata ruwaya ma ta ce mutum shida, ruwayar da ta yalwata ta ce mutum 80. To idan har sun kama mutum 80, yanzu kalla za ka iya samun a ce masu amsan maganan malami in dai yana tsayawa a kan su tsaya guda 80, za su wuce haka. So ba yana nuna cewa malami bai iya da'awa ba ne ba, ko kuma yana nuna kamar cewa shi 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 wannan ya sha bamba. Saboda haka Allah ya ce ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai 'yan kaɗan, kuma ba dan bai iya da'awa ba, annabin Allah ne, rabon shi kenan. Shi yasa annabin sallallahu alaihi wasallam shine zai fi yawan mabiya gobe kiyama yayin da za a yi faretin yawan adadin mabiya. Annabi Nuhu ya yi addu'a ma jama'arsa bayan da suka ƙi biyayya, Allah ya halakar da su. To amma bambancin shi da annabi mu, shi annabi mu yayin da suka ƙi ya ta roƙon Allah ya shiryar da su, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamu. To wannan shine ƙarshen kissa Annabi Nuhu, wanda idan kuna lissafi ita ce kissa ta huɗu. Yanzu za mu shiga kissa ta biyar. Wa Dawud.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Wa Dawud, sannan Annabi Dawud alaihi salam, wa Sulaimana da ɗansa Sulaimana alaihi salam. Su ta zo ta huska ibtila'i da Allah ya masu, jarrabawa. Ku gane ana jarraban mutum da alkhairi da ɗaukaka da matsayi da daraja da dukiya, wani kuma a jarrabe shi da fitinar rashi da talakanci da talauci da talaucewa, duk shi ɗaya. Allah ba ruwan shi, kuma duka biyu yana yi ne da hikima. Don haka Dawuda da Sulaimana su kam su ta zo akan ba da labarin jarrabawa da Allah ya yi masu ta ni'ima da milki. Ni'ima dukiya, milki kuma matsayi. Shi yasa Allah ya ce idh yahkumani fil harthi, yayin da suke yin hukunci game da kayan noma, harfi, amfanin gona. Idh nafashat fihi ghanamul qaumi, yayin da dabbobin mutanensu suka shiga suka yi ma masu gona barna. Jama'ar Annabi Dawuda mutane ne makiyaya da manoma, irin harkar matsalar da muke fuskanta a yau har aka kai ga maida ta wata national issue Tsakanin makiyaya da manoma bayan sun shekara sama da 60 a ƙasa suna zamna lafiya. Siyasa ta shiga, hayaniyar yankin Zamfara ta fara ne matsalan makiyaya da manoma, yanzu kuma ta sake zane, ta sake ɗan kwali da ɗan tofi, ta sake takalma, ta yi zamanto mai wani salo na musamman na daban, wanda ya fi ƙarfin manoman, ya fi ƙarfin makiyayan. To wannan batu ne na matsalan manoma da makiyaya. Ya kasance sashin jama'ar Annabi Dawuda makiyaya ne. Abdullahi dan Abbas da Imamu Qatada suna cewa wasu mutane ne guda biyu suka je suka samu Annabi Dawuda alaihi salam, ɗaya manomi, ɗaya makiyayi. Sai shi manomin yake ce ma Annabi Dawuda, wannan makiyayi ya saki dabbobinsa cikin dare, sun fada cikin gonata, sun mani ɓanna, don haka suka cinye komai, ba abin da ya rage. Annabi Dawuda bai ji ta bakin wanda ake ƙara ba. Nan take sai ya ce ma manomi, to ka tattara dabbobin shi wannan makiyayin, sun zama naka tunda sun maka ɓanna. Saboda haka yayin da aka gama wannan hukunci, suna hitowa kenan daga wajen Annabi Dawuda sai suka yi kicibis da Annabi Sulaiman alaihi salam, kamar yadda ya kasance shi ne ɗan ɗaga Annabi Dawud. Alhali lokacin Annabi Sulaiman shekarunsa 11 kacal. Suna gamuwa da shi sai ya ce, me yake faruwa, ya baba ya maku hukunci? Suka ba shi labari. Sai Annabi Sulaiman ya ce, da ni aka ba alƙalancin al'amarin to da hukuncin da zan ba wannan ba ne. Wata ruwaya ta ce, da na yi abin da zai fi zama tausayi ga duka biyu. Sai aka ba Annabi Dawuda wannan labari, sai yake cewa, kai in kai ne ya za ka yi? Sai ya hakaito masa cewa ga abin da zai yi. A lokacin da ya bayyana ga yadda zai yi, ya ce, zan ba da dabbobin ga shi mai gona manomi, amma zan ce ba na ba shi ba ne, ina so ya ci gaba da amfana da su ta nono da sauran abubuwa. Shi kuma sai in ce ma mai dabbobin, ka je ka gyara ƙasa, ka sake ma mai gona sabuwar shuka. Idan shuka shi ta fito, ka ba ta ruwa. Idan ta girma ta kai yadda dabbobinka suka shiga suka cinye, shi kenan sai ya zo sai ya amshi gonar shi a yadda take, kai kuma ka amshi dabbobinka. A haka kai ka amfana, shi ya amfana. Allah sai yake cewa yayin da wannan hukunci ya gabata, shi Annabi Dawuda sai ya maida abun akan haka, ya ce alqada'u ma qadaita. In ko haka ne, to ni ma ina ganin gaskiya wannan hukuncin naka zai fi tausaya ma ɓangarori biyu, saboda haka ina tare da kai. Wanda yake nuna mahaifi zai iya yin abu da ijtihadi nashi na kanshi, ƙaramin yaron shi ya zo da shekara 11 kacal ya ce abin da kai baba zai yiwu da za a ce an yi kaza da ya fi. Kun ga dai akwai ladabi na shi ɗan, ba cewa ya ba popsi ba iya komai ba mai da inda, kamar yadda yaran zamani ke nuna su kyalkace da dariya cewa baba bai iya karatun jarida ba, jibi yadda ya riƙe ta upside down, kawunan suna kallon ƙasa. A ce ma baba popsi. To zahiri ba haka ba ne, bin ake in ma har akwai wani abu na kuskure kamar yadda Annabi Dawuda ya faɗa, kuma ba shi ya je ya ce ma baban ba, labari ne ya kai ma baban. Sannan shi kuma mahaifin bai kangare ba akan cewa yo yaro me ya sani, sai ya saurari tashi. To shine Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma.
ففهمناها سليمان.
Na'am.
وكلا
Hukmihim shahidin. Allah ya ce game da hukuncin da suka yi duka mun san me suka yi baki ɗaya ga gaba da biyu. Ma'ana Allah yana sane da hukuncin Annabi Dawuda da hukuncin Annabi Sulaiman. Wannan ya nuna su duka biyu Allah ya haɗa masu uku gaba ɗaya: ga su annabawa, ga su sarakuna, ga su masu matsayi har na alƙalanci da dukiya. Shi yasa Allah ya ce wa kunna li hukmihim shahidina, duk sun yi hukuncin su ne a matsayin muna halarce. Fafahamnaha Sulaiman, sai dai Allah sai ya ilhama ko kuma ya sanar da Annabi Sulaiman abin da ya zamanto mafi zama maslaha ga ɓangarori guda biyu, ta yadda Annabi Dawuda ya koma ma abin da Annabi Sulaiman ya yi hukunci a kai. Allah ya ce wa kullan ataina hukuman wa ilma, duka biyu da Annabi Dawuda da Sulaiman mun ba su hikima, mun ba su ƙarfin zartar da hukunci, alƙalanci kenan, wa ilman kuma mun ba su ilimi. Wannan biyu dole su kasance tare da alƙali, hukuman wa ilma. Ana iya fassara hukuman da annabta, ilman kuma al'amuran ilimin addini. Amma kamar yadda malam yake cewa wannan da aka ji shine a shari'arsu, amma da za a kalli yadda abin yake, hukuncin da Annabi Dawuda ya gabatar akan cewa dabbobin nan in su kiman kayan amfanin gona ne, a ɗauke su a baiwa shi wanda aka ma ɓanna kamar an biya shi ƙimarsa, shi kuma wancan ya zamanto ya tarbi asaran abin da ya yi, to da wannan zai fi kama da hakan. Amma ya ce da za a yi sai a sai da ɓangaren dabbobin wanda zai daidai da ƙimar ɓannar da dabbobin suka yi a gonar wannan, sai a biya shi. Haka ya kamata a yi, saboda kun ga yana faruwa yanzu mu ma cikin makiyaya da manoma ana wannan kai ruwa rana. Makiyayi ya zo ya canya abincin manomi, kuma ya zara bindiga ko ya zara takobi ko ya zara sanda, in kai magana ya raɗe ka. To ba haka ake ba. Ko kuma su su zo su ce Fulanin baki ɗaya ai manoman ne suka zo suka ci labi kuma suka sace masu shanu. Ƙarshe dai abu ya zama yaƙi yaƙi, ya zama faɗa-faɗa, ya zama tashin hankali, har aka samu kai a inda ake a yau. Saboda haka wannan shine ya sa Allah ya ce wa kullum ataina hukuman wa ilma, kowannen su mun ba su ilimi kuma mun ba su hukunci. Wa sakharna ma'a Dawud aljibal, sai Allah ya ce kuma Annabi Dawud mun hore masa duwatsu, yusabbihna, suna yin tasbihi su duwatsun, wa tsaira, haka tsuntsaye suna yin tasbihi tare da Annabi Dawuda. Hakanan suna yin tasbihi tare da shi yayin da yake yi, wannan sai ya sa ya ƙara nishaɗi. Wa kunna fa'ilina, Allah ya ce lallai mu ne masu yi kuma mun yi, ma'ana masu horar da abu ya biyayya ga kaza kuma mun yi. Annabi Dawuda Allah ya horar da tsuntsaye, ya horar da duwatsu suna tasbihi tare da shi. Ya ce to idan da za ka yi mamaki game da abin da ya shafi Dawuda ya magana duwatsu su amsa, Dawuda ya tasbihi tsuntsaye su amsa, to yake cewa wanda ya ji tasbihin tsuntsaye ko kuma abin da ya shafi tasbihin duwatsu tare da Annabi Dawuda shine kadai. Saboda haka mu'jizar shi bata kai faɗin ta annabin mu ba alaihi salam. Bal wannan al'umma ma al'umma da dama sun samu irin haka. Akwai Mutarrif ibn Abdallah ibn Sakhar, yake cewa duk sanda ya shiga gidansa sai gidan ya ci gaba da tasbihi tare da shi da yake tasbihi, kuma yana jin wannan tasbihin. To kaga Allah ya sanar da ko ya fifita har a al'umman ma'aiki da irin wannan karama.
To sai Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin, har yanzu Annabi Dawuda dai.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل
أنتم شاكرون. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin, mun sanar da Annabi Dawuda ilimin sana'anta tufafi, amma irin na silken yaƙi. Wanda ya san rigar da ake ce ma silke ko kuma da ake ce ma kariya ta in an harbo kibiya, tun lokacinsu akwai makami proof, kamar yadda yau ake da bullet proof. Riga ce za a yi ta waya mai ɗan ƙananan wuya ko mai ƙananan sarƙa. Rigar sai a sa ta tun daga kafaɗa har ta rufe zuwa ƙasan cibi. In an harbo kibiya ba za ta huda ta ba ta shiga jikinka har ta zamanto ta ma illa. Mashi in an sara wannan zai kare daga ya shiga, haka takobi. Kuma kadai ana yin ta ne daga ƙirji abin da ya kai ƙasan cibi, gaba da baya. Wannan shine san'ata labusin lakum, sana'anta tufafi na kariya a fagen daga. Shi yasa ya ce lituhsinakum min ba'sikum, amfanin wannan tufafi domin ya ba ku kariya daga makamai yayin ba'as, shine yaƙi. Fahal antum shakiruna, shin kuna godiya, kun zama masu godiya game da ni'imomin Allah? Wannan yana daga godiya, rungumar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da wahayi da abin da Allah ya sa ya zo da shi. Wannan shine abin da Allah ya ba mu labari. Sannan sai ya idasa da Sulaiman, wali Sulaimana, shi ma ga tashi nan.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Allah ya ce wali Sulaiman riha, haka nan mun hore iska ga Annabi Sulaiman. Wannan riha a nan an kira ta asifa, a wata ayar raha, ma'ana iska mai tsanani, mai ƙarfi, kuma mai sarrafuwa da yadda yake so. Tajri bi amrihi, tana gudana da yadda ya ce. In ya ce yi nan, ta yi, dawo, ta dawo, ɗauki wannan, ta ɗauka, sauke, ta sauke. Tajiri tana gudana bi amrihi, da umarninsa. Wannan ma jarrabawa ce. Shi yasa Annabi Sulaiman alaihi salam, ko da ya ji maganganun turuwa, ya ji maganganun alhuduhuda, ya samu horewa aljanu, ya samu horewa da Allah ya yi masa na iska, duka wannan bai sa shi alfahari da fankama ba, irin yau yadda ko mota muka ji mai daɗi mun saya dal, sai kaga mutum ya sake taku, saboda yanzu ya kai wani matsayi, ya hau mai zafi, ya hau mai ɗumi zazzafa. In ya yi fakin sai ya ɗan waiwaya ya kalle ta, ya kalli mutanen da ya yi fakin gabansu, ya suka kalle shi, wani aji suka bashi. Annabi Sulaiman bai ji wata fankama ba a zuciyar shi sababin wannan, amma yana faɗa a cikin Suratin Namli: "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin." Allah, ka bani ikon gode ma ni'imarka, domin ya san wannan ni'ima jarrabawa ce. Godiyan ni'ima a jarrabawan ni'ima, cin jarrabawa shine ka gode ma Allah, ka sarrafar da ni'imar ta hanyar biyayya ga Allah. Ka yi ƙoƙari ni'imar nan kar ta sa ka fankama da jiji da kai da shan hayaƙi da ɗaukar wani matsayi wanda baka kai can ba. Domin kuwa Allah ya ce: "Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula." Duk takamaka ba za ka keta ƙasa ka shige ba, ba za ka kai tsawon bisan tsaunuka da Allah ya kafa a duniya ba.
Saboda haka kai tawazu, inda kake takawa ɗin nan akan doron ƙasa, wasu matattu ne aka rufe a baya, kai ma wata rana haka za ka zama, babu fankama da alfahari. Don haka Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ya yi masa wannan baiwa, har iska ta jiri bi amrihi, tana gudana da yadda ya ce. Ilal ardi lati barakna fiha, zuwa ga ƙasar da muka sa albarka a cikinta. Na gaya mana wannan ƙasar Sham kenan. Jiya na bayanin albarkar da Allah ya sa a wannan yanki da kuma wurare da dama da Allah ya kira ta ardul mubaraka, kamar yadda ya ce: subhanallazi asra bi abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Nan kuma ila al-ardi allati barakna fiha, wadda shine ardu Sham. Allah ya sa albarka a wannan wuri, shi ya sanya aka ce a duniya babu inda ke da dausayi mai ban sha'awa kamar irin na wannan yanki. Komi aka shuka yana yi. Wannan shine abin da ya shafi kissar Annabi Sulaiman alaihi salam. Akwai Imamu Hassan al-Basri yana cewa yayin da Allah ya jarrabi Annabi Sulaiman a yinin da ya sa aka yi faretin dawaki nashi na yaƙi ko na fada, wannan dawaki sun ba shi sha'awa har maraice ya zo ba tare da ya yi sallar la'asar ba, a yadda kissar take ambatawa. Sai ya yi hushi domin Allah, sai ya canza waɗannan gaba ɗaya da abin da ya fi su alkhairi. Shine bayan da Allah ya jarrabe shi, sai Allah ya yi masa baiwa. Idan kuka lura a Suratu Sad, Allah yana ambata cewa shi da kanshi ya ce: "Inni ahbabtu hubbal khairi an khayli an zikri rabbi hatta tawarat bil hijabi rudduha alai fatafika mashan bisuqi wal a'naq." Sannan sai ya ce, sai yake cewa yayi alkawari ma Allah cewa matan shi duka za su haifi ɗiya, kuma zai sanya su a matsayin sojojin yaƙi, bayan da kuma ya soke dawakinsa gaba ɗaya ya sadaka da su a matsayin cewa kafara bisa abin da ya shagaltar da shi har ya rasa sallah. Mu yau ababen da za su shagaltar da mu mu rasa sallah, ko waikensu ma cewa matsala ne ba mu yi. Alhali ko iyalinka suka sa ka rasa sallah, in ba larura ba ne, Allah ya ce: "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Haka yaranka in suka jawo, haka dukiyarka in ta jawo, ta zama matsala, fitina, jarrabawa, ka yi kaffa kaffa da su. Saboda haka za ka ga wani a yau bige-bigen shi neman abinci, shi yasa ba ma sallah kan lokaci, hidimar iyali shi yasa ba ma sallah kan lokaci, ƙoƙarin saman ma yara abin da za su ci yasa ba ma sallah kan lokaci. Duka Allah ya ambata wannan bai zama uzuri ba. Kakka halaka saboda ƙoƙarin kyautata ma iyalinka, ka yi ɓangaren Allah, ka yi na iyali, ake rabawa, ba wai a tafi bai ɗaya ba. Don haka nan gurin Allah ya ce ilal ardi lati barakna fiha. To Annabi Sulaiman alaihi salam hakan yasa ya sadaka da dawaki, ya yi alkawari, Allah ya jarrabe shi bai samu abin da ya nema ba. Allah ya ce: "Wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma ana." Mun jarrabe Annabi Sulaiman, sai ya zamanto maimakon ya samu ɗa guda 100 a mata 100, sai ya zan ɗaya ce kaɗai ta samu ciki, ita ma ta haifi ɓari wanda yake ba halitta cikakkiya ba, shine jasadan. Kan haka Annabi Sulaiman ya nemi gafara Allah cewa matsalar nan ta faru ne daga la'alla bai ce insha Allahu ba ko wani kuskure da yi. Daga wannan ne sai ya yi addu'a, ya ce: "Rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Allah ka gafarta mani, ka bani milkin da ba wanda ya dace samun irinsa bayana. Nan take Allah ya ce sai muka hore masa iska, muka hore masa shaidanu na aljanu, kamar yadda za mu ji a gaban aya. Nan Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimina, mun kasance game da duk abin da yake gudana na al'amarin Annabi Sulaiman muna sane. Da wahayi ne na Allah, mu'jizoji ne Allah ya bashi a matsayin shi na annabin Allah, kuma a matsayin shi na jagoran al'umma. To mu lura a nan gurin a Suratul Baqara An samu wasu shaiɗanun Yahudawa sun ce Annabi Sulaiman wahayi a sihiri ya yi har ya mallaki wannan abubuwan, amma kun ga nan Allah ya nuna shi ne wanda ya samar ma Annabi Sulaiman da wannan abubuwa ba ta sihiri ba. Saboda haka yau ana ɗauka hankalin masu milkinmu a ce Annabi Sulaiman ga irin sihirin da ya kai maka yi. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirci ba, ma'ana sihiri kafirci ne, walakin na shayatin kafaru. Saboda haka masu tunani a zamanance cewa milki ba zai gudana ba sai da kauce hanya, to ko da an kauce an ci nasara, a sani lahira ba komai. Wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda yayi sihiri dan yayi milki, ko yayi sihiri dan yayi kuɗi, ko yayi sihiri domin ya zamanto ya samu ɗaukaka, to lahira kuwa ko makwalwar ruwa Allah ya ce bai da ita. Kaga ba a yi nasara ba. Ko da kuwa a ce an wanzu a duniya shekara 100, akwai ranar gangarawa a samu Allah a cikin dana sani. Saboda haka tir da bokaye da miyagun 'yan tsubbu da 'yan ƙungiyoyin asiri masu sa a kashe mutum a kawo yankin jikinsa ko a kawo jini ko a kawo gasunan dai, ba gaskiya ba ne. Annabi Sulaiman babu sihiri, wannan abubuwa Allah ne ya gudanar da su a ikonsa, a milkinsa. Wa mina shayatin, har yanzu ga wasu nan.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Na'am.
وكنا لهم حافظين.
Wa mina shayatin man yaghusuna lah. Daga cikin shaidanu su ma Allah ya hore ma Annabi Sulaiman shaidanu. In an ce shaidanu, su ne baƙaƙen aljanu. Baƙaƙen aljanu su ake kira shaidanu, kangararrun aljanu su ake kira shaidanu. Amma akwai aljanu salihai, wa anna minna salihuna wa minna duna zalik, cewa cikinmu akwai salihai aljanun ke faɗa, kuma cikinmu akwai koma baya, 'yan baya ga dangi wanda ba irinmu ba. Kunna tara'ika qidada, mu ma iri-iri ne aljanun kenan. Don haka Allah ya ce wa mina shayatin, haka nan mun hore ma Annabi Sulaiman yankin shaidanun miyagun aljanu kangararrunsu. Allah ya sanya Sulaiman na horarsu su yi aiki. Kun san wannan yana daga cikin milkin da Allah ya bashi da bai ba wani ba a doron ƙasa. Shi yasa ake kawo kissar cewa ma'aiki alaihi salam a masallaci an samu shaidanin da ya zo rikita masallata, Annabin rahama ya dakatar da shi, yake cewa ba dan addu'ar ɗan uwana Sulaiman ba da na bayyanar da shi kowa ya gan shi da ido, sai dai Allah ya ce ba zai ba wani irin wannan dama da ya ba Annabi Sulaiman ba ta horewa da sarrafa aljanu. Yanzu wani zai ce to amma ana samun masu rauhanai, masu bara'izai, masu ƙwanƙwamai, masu gasunan da ake dangantawa. Wannan ba horewa ba ce, ina fata mu gane, ba horewa ba ce. Idan ka lalace ka zaman bawansu, za ka masu abin da suke so na kafirce ma Allah, to za su ma hidima a hakan, amma ba horar da su aka yi gare ka ba, kai ne ka lalace ka fatattake. Duk wanda kuka ji an ce zai sa rauhani ya yi kaza, to ku gane shi ɗin nan sai da ya fita musulunci sannan rauhanin nan ya yadda zai masa hidima. Don haka Allah yana ambata cewa akwai ranar da Allah zai tara masu rauhanan nan 'yan iska tare da rauhanan a ƙiyama kenan, ya ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, kun kawo matsala ma mutane. Sai aljanu su ce ya Allah, ba mu kawo matsala masu ba, duk wanda ya mu'amala da mu, balistamta'a ba'duna bi ba'din, sun mana hidima ne mu ma mun masu. Don haka sai mu fahimta cewa wannan ba horewa ba ne. Kada a ce ai wane ko wance, ai Allah ya hore mata aljanu, sai ta aike su London su je su gaisa da sarauniyar Ingila su dawo. Wannan Ba fassara shi ba cewa wai horewa ne, a'a, istamta'a ba'duna bi ba'd, kowa ya amfana da kowa. Kamar ka ɗau lebura ne, shi yana ganin ya samu sakare zai ja kuɗi, kai kuma kana ga ka samu sakare za ka ɗora mai lodi. Haka kowa ke ganin kowa. Kai buƙata abin hannunka yake, kai kuma buƙatar ƙarfin shi da wahalar shi da ayyukansa kake. To shine istamta'a ba'duna bi ba'd, kowa ya amfana da kowa. To ana samun wannan har yanzu, ka ji wane ya zamanto yana amfana da shedanu ta hanyar shi ya masu me suke so. Misali, za su ce abin da suka fi so ya ba da wani sashi na family nashi, sai ka ji an ce ai Alhaji daga ya ɗauki hajiya sun ɗan yi tafiya, sai aka dawo da gawarta, ya ba su. Ko cikin 'ya'yan shi wance kowa ne, haka dai aka rasa wani ciwo ne, ƙarshe dai haka ya mutu, ya ba su. Shine istamta a ba'duna bi ba'd. Ko kuma Alhaji na da wani bakin ɗaki, in ya shiga ba a san me yake ba. Na taɓa shiga by mistake, na iske shi tsirara, na iske shi haihuwar uwa, na iske shi yana wasu sambatu, na iske shi idanu sun birkice, na iske shi yana shan jini, na iske shi yana wanka da jini. Duk wannan za ka samu ga sunan barkatai. Wannan shine istamta ba'duna bi ba'd. Mun ma aljanu hidima, za su ce su ma sun mana. Wannan shine yadda za a yi a samu ƙoƙarin gudunmuwar da shaiɗani zai baiwa. Kuma shi ma kan shi gudunmuwar shaiɗanin, ku gane, tana zuwa ne da ƙaddara Allah, domin wa ma hum bi na bihi min ahadin illa bi idhnillah. Akwai abin da za a sa su su kasa. Shi yasa aka ce kai da ni mu karanta addu'o'in safiya na zikiri, da rana na zikiri, da maraice na zikiri, mun fi ƙarfin duk jifar da mai jifa zai mana da shaiɗanancin mai shaiɗananci. Ko da kuwa uwar gida ce ta taso ka so take sai ta ga bayanka, in ka riƙe Allah ta hanyar azkaru sabahi wal masa, sai ya zamanto kamar ana son huda dutse ne da allura. Kaga aiki ya samu, ba zai yiwu ba. To haka za ka zama kau kau, ko ina aka kwantala baka kwantaluwa. Amma in kana da azkar, in kau baka azkar, uwar gida ta shiga ta bazama ta samu wasu miyagun bokaye masu rauhani, kai kuma ga kanan su su bacci, babu roƙon Allah, ba addu'a, ba ƙiyamun laili, da ka zo sai kai kamar wuƙa ta samu kankana, ko ina aka ɗora sai ya shige, sai kaga duk an rikita ka. Dan me? Dan ba wata kariya kwata-kwata. Akan wannan Allah ya hore ma Annabi Sulaiman shaidanu, ya na lahu, sukan tafi su yi nutso a tsakiyar ruwa, su fiddo masa kayan ma'adanai da ke ƙarƙashin ruwa na lu'ulu'u da ababen kwalliya da ƙawa. Wa ya'maluna amalan duna zalika, kuma suna wasu ayyukan bayan wannan. Kamar an ce in Annabi Sulaiman na son a yi benen da ya kai NNPC Towers, kawai zai nuna wurin ne ya ce gobe da safe ina so in iske an yi finishing. To su babu wai batun yadda mu namu yake a bi wani step by step da rodin da komai, abin zai zo an gama, ana tafi ana fenti. Saboda haka lokacin da kawaye gari sai ka iske cewa ban bar gurin nan ba da gini, amma na zo na iske har ya bushe, fentin shiga shi nan, sai shiga ya rage. Wannan shine amalan duna zalik, wani aikin bayan nutso a ruwa da tsamo kayayyakin kwalliya. Duk suna ma Annabi Sulaiman irin wannan hidima. Allah ya ce wa kunna lahum hafizina, kuma mu ke riƙe da su a wannan hidindimu. Ba ƙarfin Annabi Sulaiman ba, dan kada wani ya ji cewa isa ce ko nuna hin kowa. Aka ce muna riƙe da su don kar su ɓata abin da suka aikata, domin aljanu haka suke, ba sa wanzuwa a yanayi guda ɗaya, kamar yadda tafsiri yake ambatawa. To wannan ita ce ƙarshen ƙissa ta nawa? Ta biyar, haka ne? Ta shafi Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. Za ka ga galibi idan ana so a baka ƙisoshi masu ban tsoro da ban firgici da ban mamaki da ban waye, sai a rinka tattaro ƙisoshin waɗannan bayan Allah guda biyu. Kai ka ce ma su wasu rauhanai ne su kansu, amma normal ne, mutane ne kamar kowa, baiwa ce Allah ya musu. Kuma a yau Allah yana ba mutane baiwa kala daban-daban. Wani a bashi ƙarfin milki, ka samu har inda baya nan ana tsoron shi. Wani a bashi ƙarfin dukiya, ka samu har ana labarin shi daga nesa. Wani a bashi ƙarfin jiki, ka samu bai tunkarar kaza sai an kauce. Wani a bashi ƙarfin jajircewa, ka samu duk abin da ya tasa sai ya ci nasara. Duka babu wanda babu a zamaninmu. Amma mu gane duka wannan Allah na ma kowa baiwa gwargwadon yadda ya so, ba yadda kai bawan kake so ba. Mu matsalar mu yanzu, Allah ya sa in tashi sama da iska kamar Annabi Sulaiman. Allah ya sa ni in zamanto wanda yake da ƙarfin faɗa kamar Annabi Dawuda. Ya bani kyau kamar Annabi Yusufa. Ya ba kamar kai so kake komi ma Allah ya tara maka. Alhali ba a taɓa ce maka ba a kyawo Annabi Dawuda ya fice, ko a ce maka a jarunta Annabi Yusufa ya fice. Kowa an faɗi meye ya fice a kansa, don ka nuna ka gane Allah baiwarsa yana yin ta ne a inda ya so, yadda ya so, sadda ya so, ga abin da ya san maslaha na cikinsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin rayuwa, ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki da abin da muka fahimta. To ina ga anan ya kamata mu dasa aya, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda kure Allah ya fi mana. Allah ya tara mu ƙarƙashin inuwar Ƙur'ani, ya ba sa ceton mu gaba ɗaya gobe kiyama. Ina ga babu tambaya ko?
Akwai, malam. Kar kalla shi wannan Annabi Nuhu, bayan da aka yi wannan tufan, ya rage mutum shida ne ko mutum 80, ya wanzu duniya har na wasu shekaru ko kuwa dai ya aka yi?
Zahiri duka wannan tarihohi ba su bada ba. In wani ya bada to ya zama Isra'iliya. Amma dai Allah ya ce an tseratar da Annabi Nuhu tare da mutanen da ke bayansa. Wannan kuma ya nuna ya rayu bayan haka, domin bai halaka ba a cikin dufana. Amma shekara nawa, a wace gari, kuma daga baya me ya faru, babu wannan bayani. Illa da an kai zuwa dufana da halakar da na halakarwa da tseratarwa, wa qila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama wa aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Shikenan sai a ce magana sai ta ƙare nan. To duk sanda Allah ya takaita abu, mu daina tunanin cewa kamar Allah na buƙatar sai mun ji what next, domin wannan shi ke jawo sai mu kai ga shiga tatsuniya. Eh, an ce ya faru, to ya ya faru, sai yaya? To sai wani ya kawo ƙarya, to ai daga nan Annabi Nuhu sai ya zama manomi, sai ya shiga ya samu wani lambu, sai ya kama noma, daga nan ne asalin manoma. Saboda haka baka da dalili dan dai kawai ka gamsar. Daga nan ne aka samu ƙusas masu ƙirƙirar ta labari. Ka ji ana haɗa abu da abubuwan da ake a ƙasar Hausa, a ce to asali daga wannan annabawa ne. Wannan dai shine, Allahu alam. Shikenan. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد.